Har yanzu akwai sauran ƙura a al'amura da ke faruwa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sojojin Nijar dai sun yi gargaɗi ga ƙungiyar nan ta ECOWAS, wato ta ƙasashen Afirka ko kuma da ake kira da CEDEAO, inda hatta 'yan ƙasar Nijar ɗin sun fara Allah wadai da matakin da CEDEAO ɗin ke neman ɗauka. Ma'ana wanda in dai ba ku manta ba, an yi zama a Abuja, wannan kuma zaman makadusin da wato shine yadda za a dawo da wato Muhammad Bazoum ko kuma yadda za a tabbatar da an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Sai dai kuma mutanen Nijar tuni sun fara fusata da wannan mataki da ECOWAS ɗin ke ƙoƙarin ɗauka, inda kuma suke fara goya wato sojojin ƙasar baya. Sojojin Nijar ɗin dai na ci gaba da samun goyon baya daga hannun 'yan ƙasar Nijar ɗin sakamakon wannan juyin mulki da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, hakan zai ba ku dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku. Har yanzu dai ana ci gaba da dambarwa, kuma juyin mulkin na Nijar ne wato babban labarin da ke ɗaukar hankulan mutane. Yanzu haka ana ci gaba wato da cece kuce tsakanin wato sojojin Nijar ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS, wacce ta yi gargaɗi ta kuma saka takunkumai kusan guda biyar na hana cinikin gas da kuma hana zirga-zirga a ƙasar Nijar da kuma hana dukkan manyan sojojin Nijar tafiye-tafiye zuwa manyan ƙasashen da ECOWAS ɗin take da ƙawance. Yanzu haka dai babban abin da ya ja hankulan mutane shine yadda mutanen Nijar ɗin suka fara fitowa suna nuna wato goyon bayansu ga sojoji. An dai tabbatar da cewa wato wannan juyin mulki abu ne wanda za a iya cewa kusan shine na biyar wadda ƙasar Nijar ke fuskanta tun daga shekarar 1960 ya zuwa yanzu. An kifar da Mahamane Usmani, an kifar da Tanja, an kifar da mutane dai da dama wanda za a iya cewa suna ɗaya daga cikin wato wanda suke 'yan siyasa na Nijar ɗin. Sai dai kuma abin da ke faruwa, Nijar na gwagwarmaya a tun a wancan lokaci bata sami 'yancin kanta ba, ko kuma an yaudare ta da cewa an bata 'yanci. Wannan shine babban dalilin da yasa 'yan ƙasar Nijar ke son Nijar ta tsaya da ƙafarta. Yanzu haka dai ana ci gaba da yi masu barazanar janye wutan NEPA da dai sauran abubuwa da kuma daina sayan gas da suke da shi da kuma wato man fetur. Nijar ɗin dai na da arzikin gas wanda ake kawo shi hatta har cikin Najeriya, ana amfani da gas na ƙasar Nijar. Wani lokaci ma akan yi amfani da fetur ɗin da ya fito daga ƙasar Nijar wato zuwa ƙasashe irin su Najeriya da sauransu, duk da kuwa arzikin man fetur ɗin da Najeriya ke da shi. Yanzu haka dai a taron na ECOWAS da aka yi, shi ma Tinubu ya yi wato Allah wadai da wannan hari da kuma wato tabbacin cewa zai yanke wutar Najeriya da ta shiga Nijar, ma'ana za a daina ba Nijar wuta. Ba don komai ba sai dan dai a ƙuntata wa wannan wato tsari da sojojin suka ɗauka. A gefe guda kuma sojojin sun yi gargaɗi ga ita wannan ƙungiya ta CEDEAO wato ECOWAS, wacce take ƙoƙarin ɗaukar mataki, har kuma aka ji cewa suna neman taimakon ƙasar Rasha wato domin ta tallafa masu kan barazanar da ita wannan ƙungiya ta CEDEAO ke musu. A taƙaice dai abin da muke so mutane su fahimta a nan, ita kanta wannan ƙungiya ta ECOWAS tana da kalar sojojinta wato da take yaƙar duk wata wato wani zai kawo mata turjiya a ɓangaren dimokuraɗiyya. A dai cewar waɗannan shugabanni na ECOWAS da zaman da suka yi, an zauna da shugaban Senegal da kuma na Chadi da kuma shugaban Najeriya wanda ya kasance shine ciyaman wato shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan tattaunawa kuma aka tura wato shugaban Chadi domin tattaunawa da sojoji ko kuma a ce domin shiga tsakani. Har yanzu dai babu wata yarjejeniya ko kuma wato wata tsayayyar magana da aka samu tsakanin sojojin da kuma shi shugaban Chadi ɗin. Duk da dai a lokacin ma yanzu abin da ke faruwa, sojojin sun gargaɗi ita kanta ECOWAS ɗin akan wannan abu da take sanyi. Sannan kuma mutanen Nijar sun fara bore akan wato sojojin Amerika da ke ƙasar su da kuma sojojin Faransa. Tuni ma dai suka tarwatsa wato ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Niamey. Yanzu haka dai fatanmu shine Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya zaɓa wa ƙasar ta Nijar abin da ya fi zama alkhairi.